Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Ƙirƙashi wata sabuwa bayan fitowa da mawaƙin Najeriya ya yi na 'yan siyasa, wato dai Dauda Kahutu Rarara, ya bayyana wa duniya kan cewa ko shugaban ƙasar nan dai ta jamhuriyar Nijar Janar Birgediya Abdurrahman Tchiani sauka daga kan mulkin da yake yi na soji a jamhuriyar Nijar, ko kuma dai ya dawo da mulkin farar hula, ko kuma dai ya sa ranar da za a yi zaɓe a ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ganin an dawo da mulkin farar hula a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Idan kuma har ba haka ba, idan har bai haka ba, ya ba shi nan da kimanin kwana 20 rak. Idan har bai wato dai sauka da kan wannan kujera ta mulkin soji a Nijar ba, to fa lallai in ya fara masa waƙoƙin cin mutunci da kuma dai wato dai tozarci, abin fa sai ya kai har ta kai ta kawo da sai ya tona mai asiri. Masu saurare, in ba ku manta ba, a cikin dai waƙoƙin da mawaƙin Najeriya ya alƙawari, wato dai Dauda Kahutu Rarara ya alƙawarin cewa zai yi wato dai waƙoƙi ba adadi. Masu saurare, a halin yanzu dai mawaƙi Rarara, in ba ku manta ba, kwanakin baya ya saki wata waƙa mai suna Cali Motar Ƙaya, yanda 'yan ƙasar nan dai ta jamhuriyar Nijar suka fito suka yi ca a kansa tare kuma da ringa tsine mai da kuma dai wato dai tsinewa mahaifiyarsa. Yayin tabbas masu saurare, a halin yanzu ma dai sai gashi masu saurare, sai gashi a jiya nan ma dai wato dai mawaƙin 'yan siyasa wato dai Dauda Kahutu Rarara ya ƙara yi sabuwar waƙa ta wato dai cin mutunci wa shugaban ƙasar nan dai ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani, yayin da cikin waƙar tashi yake wato dai cewa mun yi tir da kai Tchiani. Amma masu saurare, a ta wani ɓangaren su kansu 'yan ƙasar nan dai ta jamhuriyar Nijar lallai sun bayyana wa duniya cewa sun fi son mulkin Brigadier Abdurrahman Tchiani sama da mulkin kowanne ɗan shegiya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma sai gashi an samu mawaƙin Najeriya da bai taka kara ya karya ba, shi ma ya fito yana yin waƙar zagi da cin mutunci da kuma rashin mutunci game da shugaban ƙasar nan tasu ta Nijar. Masu saurare, a cikin 'yan uwa da kuma dai abokan arziki da ma kuma 'yan sashen namu na comment, mun ji wato dai daga bakin su kan cewa ina ma a ce shugaban ƙasar nan ta Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani ya kama mawaƙi to dai mawaƙin siyasa Rarara, tabbas fa da ya gane kuransa ba ɗan kaɗan ba. Da tabbas masu saurare sai gane cewa mulkin nan na soji ba fa to da irin mulki ba ne ba na farar hula da ake yi a Najeriya, mulkin nan na kama karya kuma wato dai mulkin nan na cin kashi. To dai sai da aka yi da ku haka za ku yi. Sannan alhali mulki ake yi ba wato dai mulkin soja ba, mulki ake yi na farar hula. Masu saurare, tabbas a halin yanzu dai in ba ku manta ba, mawaƙin 'yan siyasa dai wato dai Dauda Kahutu Rarara ya bayyana wa duniya cewa yau ɗin nan dai da misalin ƙarfe 9:30 daidai, da misalin ƙarfe 9 daidai zai wato dai fa tsara sakin sabuwar waƙar wato dai shugaban ƙasar nan ta Nijar wato dai Brigadier Abdurrahman Tchiani, wato dai wannan waƙar nan mai suna Tir da Kai Tchiani da aka yi ta yarjejeniyar nan aka saki short bidiyon ta. Yayin tabbas masu saurare, a halin yanzu ma kuma yana nan ya shirya ganin cewa lallai ilalla sai ya yo full ɗin wannan waƙar ta wato dai Gyara Kwalarka Tchiani. Tabbas masu saurare, a halin yanzu dai tabbas ƙasar nan dai ta jamhuriyar Nijar ta fi Najeriya matuƙar ci gaba amma kuma dai duk wani kala a to dai abubuwan more rayuwa. Da mun tabbata masu saurare, in ba ku manta ba, a kwanakin baya kafin wato dai Brigadier Abdurrahman Tchiani ya hau kan wannan mulki na Nijar, 'yan ƙasar nan dai ta Nijar suna shan wahala matuƙa a hannun tsohon wato dai shugaban ƙasar nasu Muhammadu Bazoum. Amma sai gashi masu saurare an zo an yi juyin mulkin Sai masu saurare, su wannan wato dai fa juyin mulki nasu alheri ya zama su ƙasar tasu ta jamhuriyar Nijar. Masu saurare, hakan ne ma jawo wasu daga cikin 'yan Najeriya members ɗinsu talakawa suka dinga fata da kuma dai begen ina ma a ce wato dai a Najeriya aka yi wannan juyin mulki, to da lalle a nan yanzu da tuni kowa ya huta. Don tabbas masu saurare, duk duniya ne an shaida cewa Najeriya in dai fa arziki ne ga nawa, tabbas in dai fa to dai arziki ne nan a Najeriya in dai aka zo an tashi. Domin tabbas masu saurare, a Najeriya ne ake da arzikin man fetur a to dai jihar nan ta Niger Delta ko kuma a ce Warri. Bayan nan ma masu saurare an gano cewa a jihar nan dai ta wato dai Bauchi ne ko Borno, nan ma tabbas masu saurare akwai wato dai tarin man fetur. Tare kuma tabbas masu saurare aka sannan haka zalika dai idan ma an dawo wato dai ɓangaren nan na wato dai gold, nan ma tabbas idan dai fa ka je wato dai jihar nan ta Zamfara, nan ma lallai an rufe ƙofa. Da ma kuma fa har ake ji da ita na wato dai ƙarafa da siminti, nan ma tabbas masu saurare a Najeriya akwai wannan arzikin. Amma sai dai masu saurare, Allah ne ya wato dai fa jarabce mu da mugayen shugabanni da ba sa jin wato dai kukan talakawansu, kansu kawai suka sani da iyalansu. To Allah kyauta. Shirin nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. Masu saurare, sai mu tara cikin shirin namu na anjima dai wasu har labaran. Wasu da mutu lafiya sama dace, amin summa amin. Wasu ma duniya lafiya, mu huta lafiya.